Ka duba abin da manzon Allah ya faɗa, idan shugaba ya cuci talaka, ranar da ya mutu yana da wannan shaida a tare da shi, to shi da aljanna haramun, in ji Annabi Muhammad. Idan an ce Allah ya haramta masa aljanna, kar ka yi tsammanin wai za a yi ceto gare shi. An haramta mar aljanna gaba ɗaya kenan har abada. Subhanallah, ba ƙaramar musiba ba ce wallahi shugabanci. Shi ka ga mutanen farko da an kira mai cewa ba na so, ba na so. Don haka duk mutumin da zai zama shugaba, to yanzu akwai mutumin da ya samu matsayi ne, sai ya buga nuna da Allah, ina son ka zo ka yi min walima, in zo in masa walima saboda ya samu kwamishinan kuɗi. Kaga in naje sai mu raba kenan ko? Na ce yanzu kai kana tunani kuwa maka walima ko in maka kuka? Wanda aka bashi yanzu mutanenmu nema ma ake da kuɗi. Saboda yanzu inda zaka fito da wuta mutum ya ganta, in dai ka ce ga kuɗi sai ya ɗauka ya je wuta. Allah ka tsare mana imani. To irin wannan hadisi babu shakka ga mai imani abin tsoro ne, duk mai imani. Don abin da manzon Allah ya faɗa, ma min abdin, kuma ka sani idan manzon Allah ya faɗi magana babu mai iya gyaranta, babu shi. Babu wani ɗan adam yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Allah ya bashi kulawa da talakawa, ya mutu yauma ya mutu huwa gashu li ra'iyatihi, ya mutu yana da shaidar ya cuci talakawa. Manzon Allah ya ce wallahi shi da aljanna har abada, illa harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Hadisin nan na ɗaya yana Sahihul Bukhari, babu manistar iya ra'iya falam yansah, wanda aka bashi shugabanci bai gyara al'amuran mutane ba. To ga babinsa, shine hadisi na 7150, lafazin al-Imam Bukhari, ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyya falam yu'tiha bi nasiha. Wannan shine lafazin al-Imam Bukhari, wato bai yi ƙoƙarin gyara al'ummar ba, illa lam yajid ra'ihatal janna. Wannan lafazin al-Imam Bukhari, wannan mutumin ba zai ma samu kamshin aljanna ba. A Sahihu Muslim fa, babu istiqaqil wali al-gashi li ra'iyatihi nar, sunan babin kenan. Duk shugaban da ya cuci talakawa, wannan shugaba ya cancanta ya shiga wuta. Hadisin 142. Kaga hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. A riwaya ta Imam Muslim ya zo da lafuzza, akwai wani lafazi manzon Allah ya ce ma min amirin yali min umuril muslimina, babu wani shugaba da zai jibinci wani abu da ya shafi al'amura na musulmai, thumma la yajtahidu lahum, sannan bai dage ya ga yayi mai wannan al'ummar taimako ba, wa yansahu lahum, ya musu gyara, illa lam yadkhul ma'ahumul jannata, face ba za su haɗu a gidan aljanna ba. Saboda haka duk wani shugaba da ya cuci talaka, wallahi kada ya tsammani da shi da talakan za su shiga aljanna. Yana gani talakawan na shiga aljanna, za a kora shi wuta. Manzon Allah ya ce ba za su haɗu a aljanna ba. To ka duba waɗannan lafuzza wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadisi wanda ya inganta, hadisin Ma'aqil bin Yasar al-Muzani. To in ka dubi Sahih Muslim, a ƙarshen hadisin, lokacin da wannan sahabi ya gaya ma shi wannan gwamna azzalimi, ai kaga ya isa da saƙon Allah, ba dai kana ta kashe mutane ba, ba dai ka kashe jikan manzon Allah ba, kaga kana matsayin shugaba, kai da zaka kare mutuncin mutane, kai da zaka tsare musu abin da zai taimaka musu, kai ne mai kisan su. To kamar yadda rayuwar mu take a yau ne, domin in banda shugabanni suna sha'awar mutuwar talakawa, wallahi ba za a ci gaba da kashe rayuka ba, bai kamata ba. Amma bai dame su ba, bai dame su ba. In ma wani ya damu, mafi yawa ba su damu ba. To shine lokacin da ya gama faɗa, dama ya gaya mishi, ya ce kaga wannan hadisin, wallahi da na san zan tashi ba zan gaya maka ba. Tun bai faɗi hadisin bai gaya maka. Don haka In na gama abin da za ka yi, ka yi. Da ya gama faɗa, sai gwamnan ya ce, ala kunta haddastani hadha qabla al-yawm? Kai ko wannan sahabi ya baka gaya min wannan hadisi ba kafin yau? Kala sai ya ce, lam akun li uhaddisuka, ba zan iya gaya maka ba saboda na san sharrinka, in ji wannan sahabin. To wannan wanda shugaban nan zaluncinsa ya kai inda ya kai, bayan ya yi zalunci a yankin Yaman, yankin Basra, yankin Iraq, shine ya aika ma shugaba yana son ya bashi, ya ce mar, ka bani damar mulki, ina so ka bani hagun mulki. Wato yana nufin ka haɗa min da yankin Makka da Madina, tunda yanzu a yankin Iraq ni ke babu mai ƙarfi kamana. Ba ai labari sai iso ga Abdullahi bin Umar, waɗannan kuma suna zama Madina. Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad, yana da rai. Lokacin da Abdullahi bin Umar ya ji labari ga abin da shi wannan gwamna yake nema, yana buƙatar a ƙara masa mulki, shine Abdullahi bin Umar ya yi addu'a yake cewa, Allah kada ka ba ma wannan mai mulki, kada ka ba shi wato dama, maimakon haka ka kama shi ta hagunsa. Shine Allah ya saukar da annoba a hannun hagu, wanda dalilinsa ya mutu. Addu'ar sahabin Annabi Muhammad. Don haka bayan Allah, idan kana taɓa su kana ganin za ka kai labari, wallahi wani in ka taɓa shi ba za ka kwana ba. Abdullahi bin Umar yana addu'a ya ce, ya Allah, mun ji labari wannan masharranci da ya kashe jikan manzon Allah wa shi ke neman mulkin yankin Makka da Madina, Allah ka isar mana. An gama. Wata cuta ta kama hannunsa, ba irin maganin da ba a sa nema ba, ina annoba ce ta yi dalilin mutuwarsa. To wannan yana daga abin da ya sa shi wannan sahabi ya ƙi gaya mar hadisin tun yana da lafiya, don Alhassan al-Basri da ya ba da labarin shi yake cewa saboda mutumin yana da haɗari min safki dima'i, na zubar da jinin mutane, wanda zaka ga bayani a littafin Fathul Bari, mujallal na 13, shafin 135.